بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. يا مسلمي، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman, shirin da zai zo muku daga wannan rana insha Allah har zuwa kwana 10 nan gaba. Shiri ne na musamman akan Yawmul Gadir, wato ranar da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya nuna Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifansa kuma wakilinsa a bayansa kuma mai gudanar da al'amuransa a bayansa. Insha Allah muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Insha Allah shine zai albarkaci wannan shiri mai albarka tun daga yau mu har zuwa kwana 10 masu zuwa insha Allah. Muna taya dukkan al'ummar musulmi murnar wannan rana mai albarka ta Idil Gadir. Sannan muna yi wa dukkan al'umma murnar fitowar jagoran harka islamiyya, jagoran mu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Allah ta'ala ya kara masa lafiya da nisan kwana. Insha Allah ku kasance tare da mu don jin wannan shiri daga bakin malamin insha Allah. Allah shiga wata malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Ahmad.
To ga wata malam, muna taya ku murnar wannan rana mai albarka, sannan kuma muna taya ku murnar fitowar su Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah.
To Malam Ahmad, barka ka dai, murna akan murna. Fatan mu Allah ya kara ma su malam lafiya ya kuma ja kwanan su Alfarmar Imam Ali alaihi salam.
Masha Allah. To Allahumma. To masha Allah. To ga wata malam, da yake wannan shiri namu na Idil Gadir bi ɗabi'atul hal zai buƙaci kamar muƙaddima ta musamman, wato kamar wani sharar fage domin shiga cikin shiri ɗin. To za mu so a ce mun amfana da wannan muƙaddima ɗin, ya zamanto mun ji shin ya al'amarin Gadir yake, ko kuma wato shimfiɗa ta musamman da zai ba da haske ga dukkan wanda zai saurari shirin. To in ya saurari wannan muƙaddimar, to za ta masa amfani wajen fahimtar abubuwan da za a faɗa nan gaba insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya azurta su malam da lafiya, ya kuma ja kwanansu, ya warware mana dukkan matsaloli a albarkacin wannan rana ɗin.
Allahumma amin.
Malam Ahmad, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, a bisa ɗabi'a akwai abubuwan da nan da can don lokacin da ya zama ana magana akan Gadir, zai zama daga cikin abubuwan da mutane suke faɗa, musamman wanda kuma akwai tambaya ce ta asasi da tana da mahimmanci. Wasu sukan kalli cewa kamar wannan mas'ala ɗin Gadir mas'ala ce ta siyasa, matsala ce da ta auku a tsakanin magabata kuma ta riga ta wuce. Dalilin wucewarta, Khalifa Abubakar baya nan, Imam Ali alaihi salam baya nan. Wannan yana nuna cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a yi riko da Imam Ali alaihi salam, to yanzu ba Imam Ali alaihi salam din, balantana ya zama cewa an yi riko da shi. Idan kuma ya ce Khalifa Abubakar ne zai hau kujerar mulki, wannan shi ma baya nan. So da wani dalili zai zama cewa a lokaci bayan lokaci kukan zo ku yi wannan bahasi din? Wanda kaga da abin da ya kaddara shi mai wannan tambaya din cewa da gaske mas'ala ce ta siyasa, wannan kaga za mu iya cewa ta janibin siyasa insafi abin da ya faɗa abin dubawa ne, tunda ko da yanzu al'umma gabaki ɗaya sun yarda cewa Imam Ali alaihi salam ya kamata ya hau kujerar mulki, Imam Ali alaihi salam baya nan. Ba su yarda ba Khalifa Abubakar ya riga ya hau kujerar mulki din. So da wani dalili kuke wannan bahasi din?
Malam Ahmad, wannan za mu iya ce mishi shi yanda ya kalli mas'ala ɗin, mu da muke yi ba da wannan sura ɗin da wannan mahangar yake yi ba, saboda shi ya tattara mas'alar ne ga baki ɗaya, ya dunƙule ta a hawan kujerar mulki, iya wanda yake da alaƙa da siyasa.
Haka, haka. Ahsantum. Haka. Mm. Iya siyasa kawai. Mm. Mm.
Wanda mu kuma abin da muke cewa la mas'ala, shi hawan kujerar mulki ɗan ƙaramin aiki ne daga cikin ayyukan kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am, wato su suna ganin kamar ƙila shine umda, shine tushe.
Yawa kamar yawa mas'ala kawai hawan kujerar mulki ne, wasa wa zai hau. Wannan mu kuma lamu abin da muke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da ayyuka.
Na'am. Haka.
Ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba iya hawan kujerar mulki ba ne.
Haka, ahsantum.
Balma in ana bayanin ayyukan shi zaka ga shugabanci na hawan kujerar mulki wani abu ne da yake zuwa daga baya, amma ba shi ne tushe da asali ba.
Mm. Sashe. Na'am. Tushe ba.
So mu lokacin da muke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Imam Ali alaihi salam a matsayin shugaba, muna cewa ne duk wani aiki da yake aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, to aikin kalifan manzon Allah ne.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sallallahu.
Lazimi ne ya zama cewa isar da saƙon addini da bayanin shi da warware matsaloli da karɓar addini dole ya zama a gurin shi za a karɓa.
Mm. Na'am. Wato tushe shine shiryatarwa.
Shiryatar da mutane da bayanin addinin da kare addinin da karɓa addini ɗin.
Na'am, na'am.
Illa kawai a bisa ɗabi'a duk mutumin da yake da ilimi akan hukunce-hukuncen shari'a ya san cewa bayan da za a yi a ce wani gashi aikin shi ne ya isar da addini, aikin shi ne ya kare addini, aikin shi ne ya ɗabbaka addinin nan a aikace, face sai ya ce tabbas wannan mutumin yana da buƙatar gwamnati a hannun shi.
Haka. Haka. Ahsantum.
Saboda hukunce-hukuncen addini akwai hukunce-hukuncen da ba zai yiwu a iya gudanar da su ba ma damar mai ƙoƙarin gudanar da su baya da gwamnati a hannun shi.
Na'am, wato laziminsa ne.
Lazimi ne.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da ba wani mai hankali da ya san hukunce-hukuncen musulunci face ya san cewa lalle in ana so a yi musulunci ɗari bisa ɗari to mutumin da zai jagorance shi akwai buƙatar ya zama gwamnati hannun shi take.
Da zai musanta haka. Mm. Yadda ya kamata. Mm.
Wa illa in ya zama bata hannun shi akwai abubuwa da yawa yana kallon su dole ya ƙyale su.
Ka gani, gaskiya ne.
Dole ya ƙyale su.
Na'am.
Har a wancan zamanin balantana a wannan zamanin.
Haka yake. Haka.
Saboda haka mu bahasinmu ba wai bahasi ba ne na siyasa ta yadda za a ce yanzu wani al'amari ne ya auku ya wuce bala, wani abu ne da ya faru kuma zai ci gaba da wanzuwa har ya zuwa tashin kiyama.
Iya na kujerar mulki. Mm. Kuma ya wuce. Ahsantum. Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar mu bibiyi ƙadiyya ɗin bibiya ba bibiya kallo na siyasa ba.
Na'am.
Malam Ahmad, wala Allah wani zai ce ku kuke ma mas'alar wannan mas'alar khalifanci irin wannan mahanga ɗin, karatu da kallonta irin wannan mahangar.
Haka. Na'am.
Wannan sai mu ce mu ƙaddara cewa mu kaɗai ne.
Haka.
Wannan mahangar ko da a ƙaddara mu kaɗai muke da ita, wannan yana nuna cewa mu asasin abin da ya sa muke magana ba asasi ne kawai na siyasa ba da kai kake kallo ya riga ya auku ya wuce sun ba masa ba.
Mm. Mm.
Balantana za ka ga ba mu kaɗai muke ma wannan ƙadiyya irin wannan kallon ba.
Ahsantum. Na'am.
La za ka tarar da akwai malaman da a ƙarara sun faɗa, akwai malaman da a ba ƙarara ba su faɗa ba, wala Allah ma a baki za su iya cewa ba haka ba ne. Amma in ka kalli aikinsu da yanda suke mu'amala da ƙadiyar, za ka fahimci cewa la irin mahangar da muke da ita ita ce mahangarsu.
Haka, amma na'am. Ya nuna. Ahsantum. Ahsantum.
Illa kawai ko dai ba sa so su zo su faɗa, musamman da ya zama wasu abubuwan da muke yi imani da su sun sani cewa sunnar Manzon Allah ta gaske shine wannan, kuma su ma suna iya itirafi, amma suna cewa la mu aje su, saboda in muka zo muna yi zai zama cewa za mu ƙara nuna cewa shi an ci da abin da 'yan shi'a suke yi daidai ne, saboda haka akwai buƙatar mu saba musu.
Mm. Haka. Mm. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am. Haka.
Wannan wani abu ne ga duk mutumin da yake karantawa ya san akwai shi.
Subhanallah. Mm. Haka.
Muka zo muka kalli ƙadiyyar nan, su wane ne suka fi tsanantawa a mas'ala ɗin nan?
Haka.
Za ka ga cewa salafiya wahabiyya sun fi kowa tsanantawa akan wannan maudu'i ɗin.
Mm.
Ba wai na cewa saura ba sa tsananta ba, za ka ga su ne da ana ɗagawa za a yi maganar kufuru, shirku, bid'a, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Sosai. Mm. Amma musamman su. Yanzun nan. Mm. Sosai kuwa. Haka.
Wannan yasa a nan zan kawo zantukan malaman su masu nuna cewa ƙadiyar ba fa iya mas'ala ba ce fa Ta siyasa yadda suke tsammani ba fa.
Na'am. Ahsantum. Ta siyasa ba. Ahsantum. Ahsantum.
Lala, mas'ala ce da ta wuce yadda suke wannan lissafi ɗin.
Haka.
Bari mu fara da madugun salafanci ɗin, wato Ibn Taymiyya.
Ahsantum.
A taimaka haska mana ibara ɗin shi, yake cewa yajibu an yu'rafa anna wilayata amrin nasi min a'zami wajibati dini, bal la qiyama lid-dini illa biha.
To. Kaji fa. Wannan ya gama magana.
Ibn Taymiyya yake cewa wajibi ne an yu'rafa, a sani. Ba wai kawai mutum la, wajibi ne mutum ya san wannan abin da zan faɗa. Yanda ya wajaba mutum ya yi sallah, wajibi ne ya san wannan. Yanda ya wajaba ya yi hajji, wajibi ne ya san wannan.
Haka.
Yanda ya wajaba ya yi zakka, wajibi ne ya san wannan.
Na'am.
Anna wilayata amrin nasi, shugabanta al'amuran mutane, min a'azami wajibatin dini.
To kaji.
Ba wani wajibi, yana daga cikin manya-manyan wajiban addinin musulunci.
A'azam.
Ba wai wani wajibi ba ne kawai gashi wajibi ba, la, wajibai suna da hawa hawa, hawan koli.
Eh, to shi Koli.
Wannan al'amarin yana daga ciki.
La ilaha illallah.
Bal barin gaya ma, ba wai kawai wajibi ba ne, la qiyama lid-dini illa biha.
To kaji.
Ma damar babu shi ba addinin musulunci. Me sunan shi wannan? Asali.
Kwarai da gaske, tushe.
Tushe. Duk sauran musulunci ya rataya akan wannan shugabancin ne.
Kwarai kuwa. Wanda in ba shi ba musulunci.
Ba musulunci. Sai wani ya zo yana magana akai, yana cewa ku zo mu duba ina manzan Allah ya ce ya bar mu, wane ne manzan Allah ya ce ya zama shugaba? Sai aka ce yana kawo matsalar siyasa, al'amari ya wuce. Alhali Ibn Taymiyya me yake ci mana? La, ku sani, la qiyama lid-dini illa biha.
Kwarai kuwa.
Wala Allah wani ya ce ba dole sai kun yi magana can ba, ku zo ku duba na yanzu kawai. Sai mu ce ai na yanzu ba za ka gano wane ne manzan Allah ya ce abi ba ma damar ba ka gano na farko wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abi ba.
Ahsantum. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai buƙatar ka san na farko wane ne, daga nan za ka gano to bayan shi sai wane ne. Amma in ka ce kai iya yanzu ne, so ka tabbata ba za ka taɓa gano haƙiƙanin al'amari ba, saboda mu rayuwarmu ba rayuwa ba ce da yanzu mun zo mun fare ta ba, ba ta da alaƙa da magabatanmu ba.
Haka.
La, rayuwa ce da muna so ko ba ma so tana da alaƙa da magabatanmu. Wannan yasa abubuwan da magabatan suka yi rigima har yau muna menene rigima a kansu.
Kwarai kuwa.
Abubuwan da magabatan nan suka yi saɓani har yau muna menene saɓani a kai.
Sosai kuwa. Sosai saɓani a kansu sosai. Kwarai kuwa.
So mu rayuwanmu ba wata rayuwa ba ce da an fara ta ba ba tare da magabaci ba. La, rayuwa ce muna so ko ba ma so tana da alaƙa da magabata.
Tana da dole.
Dole mu. Saboda haka in muna so mu yi warware matsalar mu, mu je gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama muna alfaharin cewa mun yi riko da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi, muna da buƙatar mu koma tushe tun farko.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tushe.
Wa illa yanzu mu ce za mu warware matsala da sunan addini, wani abu ne da yanzu ba zai warwaro ba, saboda wani abu ne da yana da alaƙa da magabata.
Haka yake.
Kuma ko da mun ci nasara mun iya warwarewa, jikokinmu in suka dawo za su koma mu menene?
Dole.
Gidan jiya.
Dole.
Wannan malamin farko Ibn Taymiyya, wanda yake nuna cewa la, ƙadiya ɗin ba wai wata ƙadiya ba ce ta siyasa kawai, wani abu ne na siyasa ya auku ya wuce ba.
Haka.
La, wani abu ne da yake tushe ne daga cikin menene?
Na addini.
Tushen addini. Wannan ina ya zo a siyasa a shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya. A taimaka haska mana sunan littafin, marubucin littafin Ahmad ibn Abdul Halim ne Ibn Taymiyya al-Harrani, wafatinsa shekara ta 728, bugun Darul Ma'arifa ne, a juzi'i na farko, shafi na 136.
Na'am.
Malam Ahmad, muka zo muka kalli akwai wani dokta daga cikin daktoci a makarantar salafiya wanda yake cewa ko malaman da kuka gafa ba sa faɗin irin wannan maganar ta Ibn Taymiyya. Wallahi wannan abin da Ibn Taymiyya ya faɗa kuma tadabburi a littattafan sunna yana nuna cewa ra'ayin ahli sunna wal jama'a shugabanci ba fa matsala ba ce ta fiqihu ba fa.
Na'am.
Ta yanda za a ce wani abu ne da bai da kima, bai da daraja, ya riga ya auku an wuce ce lalala.
Ta tafi ta ratsa.
Yana nuna cewa asali ne daga cikin asalin addinin musulunci.
Wato ɓangaren aƙida.
Wani abu ne da yana da ɓangare ne na aƙida, ba wani abu ba ne da sunan shi hukunci ba. Sai a ce eh, wannan ya faɗi hukunci, wassalamu alaikum, an yi saɓani, daidai ne ko a ce la la la.
Ko kuma in ka gana maka ɗauki fahimtar wancan ko fahimtar wancan.
La la, ya ce wata matsala ce da wannan abin da Ibn Taimiyya yake faɗa, la qiyama biddini, in muka yi dalla dalla muka faɗi gaskiya, wannan fa abin da yan Shi'a suke faɗa fa wallahi shine daidai fa.
Za a dawo.
Dole a dawo mishi mana.
Ahsantum.
Amma bari mu haska ibarar shi. Bai faɗi yan Shi'a ba, amma kana jin abin da ya faɗa zaka ga la wannan abin da na faɗa shine.
Ahsantum.
Ku haska mana ibarar shi. Yake cewa amma ba'du fa inna lil imamati al kubra fil islam sha'anan aziman wa muhallan rafi'an, fa hiya a'zamu al manasib qadran wa ajalluha fakhran wa ashrafuha uluwan. ولما كان لها هذه المنزلة في الإسلام اهتم أهل السنة والجماعة بها اهتماما كبيرا، فجعلوها أصلا من أصول الدين.
Kyau.
ونصوا عليها في كتب العقائد والتوحيد، ولا يكاد كتاب من كتب أهل السنة والجماعة في شرح السنة وأصول الاعتقاد تخلو من تقرير هذا الأصل وبيانه وشرحه.
Da kyau.
Yace amma ba'ad, bayan ya yi godiya da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa bayan haka fa inna, haƙiƙa lalle shugabanci, al'imama al-kubra, shugaba fil islam, shugabanci a mahangar musulunci, ya ce sha'anan aziman, wani sha'ani ne mai girma.
Da Na'am.
Wa muhallan rafi'an, yana da matsayi a musulunci, matsayi na ƙasa, ya ce la maɗaukaki.
Ahsantum.
Fahiya a'zamul manasib qadaran, duk wani matsayi da ka sani a addinin musulunci ana magana, to shugabanci ya fi kowane irin matsayi alƙadari.
Ahsantum.
Wa ajalluha fakhran.
Ahsantum.
Wani abu ne da yake menene? Ajallu ne. Wa ashrafuha uluwan.
Ahsantum.
Wani abu ne da yake menene? Girman shi maɗaukaki ne.
Haka.
Walamma kana laha hadhihi almanzila, da ya zama cewa malaman sunna sun fahimci shugabanci na addini yana da wannan matsayi ɗin a musulunci, sai malaman sunna suka ba wannan al'amarin shugabancin addini kulawa mai gayar kulawa, suka ba shi babbar kulawa.
Haka. Na'am.
Ta yaya? Ya ce faja'aluha aslan min usuluddin.
Kyau.
Suka zo suka ce asali ne daga cikin asalan addini. Wa nasu alaiha fi kutubil aqaid wat tauhid. A ina suka yi bahasin? A hukunce hukunce?
Ha.
Yace la la la, a littattafan aƙida da tauhidi suka yi wannan bahasi din.
Ina. Ha. Sun dawo.
Ya ce bari in takaita ma, ya gaya ma ko bai gaya ma ba, ba wani littafi yana ya karanta ka samu wani littafin malamin sunna wanda zai yi bayanin sunna da asallan aƙida wanda wai a ciki wai bai yi magana shugabanci ba, bai yi bayanin shi ba, bai yi sharhin shi ba.
Da kyau. An dawo.
Me muka faɗa?
Ƙwarai kuwa.
Shi ne wannan. Idan haka ne, wannan ba sunan shi ya wuce ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ma damar akwai musulmi mai numfashi a doron ƙasa, akwai buƙatar a yi bahasi wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce a koma ya zuwa gare shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Dole.
Wannan dole ne. Allahumma illa sai mutum zai aje kwakwalwar shi da hankalin shi. La mushkila, wani ya ce ni zan aje, la mushkila, tuba laka wa husnul ma'ab. Amma mu bar mu da ba mu yarda mu aje ba mana.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Mu yi bahasi. Ba za ka yi ba, la mushkila, kar ka yi.
Sosai. Shi kenan. Ƙwarai kuwa.
Rigima ce batattu, la mushkila, ya kai shiryayye. Me yasa kake jin tsoron bata ce?
Ƙwarai kuwa.
Mai shirya baya jin tsoron bata ce, ma damar shirya shi ala basira yake yi.
Ahsantum, ahsantum.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Burhanakum in kuntum sadiqin.
Qur'ani bai nuna muna mu ji tsoro ba. La cewa yi ku bar su.
Ƙwarai kuwa.
Burhanak din nasu, dalilansu da suke ji sun mallaka, su zube a teburi mana.
Kawai.
Ku bar su.
Bar su su numfasa, su sheɗa, su aji dalilan nasu, ka ruguza, la mushkila.
Ahsantum.
Malam Ahmad, wannan wani malami ne?
Na'am.
Za a taimaka a haska mana sunan littafin. Ya ce Manhaju Ahli Sunna wal Jama'a fil Imamatul Kubra, risala ce jami'iyya, Dr. Aid Abid Ibn Sahlan ne, na faɗi sunan nashi daidai. Akademi ne, Saudi ne, Ustaz Musa'id bi Kulliyatul Tarbiya wal Adab, Jami'atul Hudud Shimaliya. Wannan a muƙaddimar ita wannan littafin nashi, wannan risala ɗin tashi, wannan dokta ɗin yake kawo wannan muƙaddima ɗin, wanda kuma in ka kalli asasin rigima da cewa 'yan Shi'a kafirai ne, za a samu malamin da zai yi adalci ya faɗi gaskiya, zai ci wallahi duk saɓanin nan fa mas'ala ƙwaya ɗaya ce, shine mas'alar wane ne manzan Allah ya bari. Amma saura duk kame kame ne.
Reshe ne.
La wallahi kirkira ce malam, saboda ba in suka zo suka ce ma mutane wannan shine asasin mas'ala, za a ce to a zo a warware ta mana, a yi bahasi na ilimin. So akwai buƙatar a ce ma ya ce Alkur'ani bai cika ba, ya ce yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, wanda muhallin shahid kadiya ce ƙwaya ɗaya, asali ƙwaya ɗaya raktilo, shine bayan manzan Allah wane ne manzan Allah ya bari abi.
Shikenan.
Asasan manzan Allah ya bar abi wani ko bai bari ba, wannan kar ka daɗa kar ka kara. Ba sa san manzan Allah wa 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 ila akhir alqaima, wanda aka ga wani mai magana ma ya ma san manzan Allah ne, bai san kimar shi da darajar shi ba.
Ina. Ina ga wata malam, ai waɗansu dirraji ne kawai.
Ga kawai hargowa ce da iko da kuwa.
Hargowa ce.
Amma matsala ta asasi shine wannan, cewa addinin nan namu addini ne da yana da buƙatar al'amura. Na farko, wanda zai isar da shi kamar yadda manzan Allah ya isar.
Sallallahu
Wannan muhimmi ne. Wa illan aka ce la, kowa zai iya isarwa.
Ina.
Ta yadda isarwa shi ita ce mizani da ma'aunin tantancewa. Masu kallon mu da kansu su kalli malaman da suke isar da addini Wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya warware, wannan ya zo ya faɗa, wannan ya warware.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
A ƙa'ida ya kamata akwai wani mutum da shi in ya faɗa nashi shine na manzan Allah. Amma yanzu kullun yadda'i waslan li Laila wa Laila la tuqiru bi hadha wala bi dhaka.
Aslan. Aslan.
Wane ne?
Haka.
Wannan dole ka'ida tana hukunta akwai buƙatar wani isarwar shi isarwar manzan Allah, kariyar shi kariyar manzan Allah, wato wani wanda zai hau kujerar manzan Allah da dukkan ma'anarta.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Wannan shine ka'ida.
Ba bautar son rai ba.
Lala, ba can ka ba malam, ba can ka ba.
ba canki Canki ba, ba da ka ba. To ga wata malam, Ko mu dan je hutu insha Allah.
Malam Ahmad. La mushkila, in mun dawo. Inna Allah ma'as sabirin.
sai mu Ahsantum malam, Allah ta'ala ya saka alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku je mu ɗauki da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan fili mai albarka insha Allah. To kamar yadda kuka kasance tare da mu a farkon shirin, insha Allah za mu ɗora daga gun da muka tsaya, ku kasance tare da mu insha Allah. Allah ta malam, barka da dawowa.
To Malam Ahmad, da ya zama cewa muna waɗannan a ranaku ɗin, kamar yadda na faɗa, murna akan murna.
To, masha Haka. Haka haka.
Ga murna na ranar Gadir da kuma fitowar su malam.
Sosai. Sosai, sosai. Hafizahullah.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya ya kuma ja kwanansa.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu Ahsantum.
Malam Ahmad, kamar yadda muka yi muƙaddima da kuma zantukan malamai, kuma wanda asasi tushen matsala ta asasi da duk abin da ake ma 'yan Shi'a duk saura alhaqqu wal insafu kawai kame kame ne.
Na'am. Haka.
Matsala ta haƙiƙa ne shine wane ne manzon Allah ya ce a koma ya zuwa gare shi.
Shikenan.
Wannan shine ya zama cewa 'yan Shi'a suna da mahangar da suka ɗauka cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tafi ya bar duniya kara zube ba.
Haka. Haka.
La, ba zai yi Wannan ai ba zai yi ba, saboda muka yi la'akari da zantukan da muka karanta na malaman salafiyya, wannan wajibin mai girma.
Baya cikin baya ga sha'anin manzon Allah. Ahsantum.
Ya za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya yi bayanin aswaki, ya ake shiga ban ɗaki, Ya zo ya yi bayanin har abubuwan da suke ƙanana ƙanana ne, amma abin da yake da alaƙa da wannan ya tafi ya bar al'umma kara zube.
Ƙanana ƙanana. Malam. Alladhi la yaqumu ad-din illa bihi. A ce bai yi magana ba.
Bai bayani ba. Asali daga cikin asali. Ka ce la ba asali ban ce ba asali ba ne ko ka kafurta yan Shi'a. Me muka yi ne?
Ahsantum.
Me muka yi ne muka zama kafirai?
Ahsantum.
Mahangar da kuka ɗauka akan shugabanci mu ba mu yarda da ita ba. Wannan ne, kar ku daɗa kar ku ƙara, wannan ne mushkila.
Shikenan.
Matsala ta asasi wannan ne. Ba asali ba ne, baya da kima, baya da daraja. Me yasa muka fita addinin musulunci? Wannan shi yasa wannan daktan yake faɗa, wallahi ko sun faɗa, shi yasa ce ja'aluha aslan min usuluddin.
To.
Sun sanya shi asali ne. Lokacin da ya zama asali ne na addini, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yi zaɓe ne, ƙa'ida tana hukunta wannan wajibin da ya fi kowane wajibi. Manzon Allah ya yi bayanin ya za a yi zaɓen nan, me sharuɗan wanda zai zama shugaba, idan an samu saɓani ya za a warware shi.
Haka. Da kyau.
Wannan shine ka'ida.
Na'am.
Muka zo muka kalli nasoshin musulunci, akwai wannan bayanin? Babu malam.
Shiru.
Ɗayan biyu, ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani an ƙi kawo ma al'umma, wannan kaga ba'idi ne.
Wato.
Ko kuma la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai bar ma al'umma nauyin wannan aikin ba, da kanshi ya gaya ma al'umma ina yake so, ina Allah yake so su bi. Al'ummar ne suka zaɓar ma kansu wata hanya ta daban. Wanda in ka zo ka kalli nasoshi da hadisan da suka gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, zaka tarar da cewa la hanya ta biyu ce.
Haka. Na'am. Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahsantum.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ina ake so a koma. Wannan kuma a bisa ɗabi'a lazimi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan bayanin. Wannan yasa ko Alƙur'ani mutum nawa Allah subhanahu ko kuma abu nawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi maɗa'a?
Na'am.
Abu uku.
Haka.
Ati'ullah, lazimi ne ku yi ma Allah da'a.
Haka.
Wa ati'ur rasul, ku yi ma manzon Allah da'a.
Rasul. Na'am.
Wa ulil amri minkum.
Ulil amri minkum. Na'am.
Wannan ulil amri minkum ɗin nan sun ce shugabanni ne. Duk wanda aka motsa mu ce ba shugabanni ba ne, shugabanni ne, amma wane shugaba?
Waɗanne? Ahsantum.
Wane shugaba ne ya wajaba a yi mishi da'a irin ta Allah, irin ta manzon Allah? Akwai buƙatar manzon Allah nan tun da shi aka baiwa Alƙur'anin nan ya gaya mana shugabannin nan mana.
Ahsantum. Ahsantum.
Wanda lazimi ne ya zama cewa mu yanda ya wajaba mutum ya yi ma Allah da'a, ya yi ma manzan Allah da'a, ulil amri wajibi ne ya yi musu da'a, su wane ne?
Dukkanmu a kubura mun sallama.
Kowa ya yarda.
Kowa ya sallama.
Kowa ya yarda.
A sugura aka samu bambanci.
Illa kawai su wane ne? A nan ne za ka ga an yi dama an yi hagu. Mu abin da muke cewa ƙur'anin nan manzan Allah aka saukar ma da shi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Me yasa ba za a koma mishi bayanin su wane ne ba?
Ahsantum. Ahsantum.
In muka ce ya daga hannun Imam Ali alaihi salam ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, a ce muna maula yana da ma'ana 313. Wannan amma a tsakanin baka guda biyu. Muka zo muka ce ya ce anta waliyyi, anta waliyyu kulli mu'minin ba'di, a ce waliyu shi ma yana nufin ko dai Nasiru ko kuma masoyiwa wa ila kai.
Kulli mu'minin ba'di. La ilaha illallah.
Malam Ahmad, a wannan shiri din muna da rai da lafiya.
Haka.
Bana da buƙatar in yi amfani da kalmar maula ko kalmar wali.
Ahsantum.
La.
Ahsantum.
Wace kalma su suke amfani da ita? Kalmar wane ne? Khalifa.
Ahsantum.
La mushkila.
Ahsantum.
Hadisan da kuka ruwaita muka ruwaita, kuka yarda sun inganta ko kuma daidai da mabani ɗinku da ƙa'idojin da kuke inganta hadisi suka inganta, mu zo mu duba mu gani akwai wani da manzon Allah ya ce kai ne khalifa na ko babu?
Da kyau.
Kuma ya kira sunan shi ko ya faɗi sifofin shi.
Da kyau.
Yanzu lokacin da aka zo aka ce al-khulafa'u min ba'di 12, wannan kaga ba a faɗi suna ba.
Haka. An dai faɗi adadi.
Kawai an faɗi adadin su, an ce 12 ne. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidina, wannan kaga ba a faɗi suna ba.
Khulafa'ur Rashidin.
Malamai ne suke zuwa su ce wane yana ciki. La mushkila, riƙe kai ra'ayinka. Manzan Allah nan da ya faɗi wannan maganar ya faɗi su wane ne ko bai faɗa ba?
Ahsantum.
Nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akwai?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da kyau.
Saboda haka a wannan shiri din zan yi ƙoƙari in yi amfani da kalmar kalifan da ake amfani da ita.
Ahsantum. Da kyau.
Shi dai khalifa dai ba za a ce mana yana na ba na 313 ba.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Wa illa in aka ɗabbaka mu duk hadisan da za mu kawo ma'ana 313, duk hadisan da ake kawo alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa wa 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 ila akil qa'ima, su ma akwai buƙata a ɗabbaka musu menene wannan ma'ana.
Su ma.
Saboda haka a wannan bahasin na aje kalmar maula da wali.
Ƙwarai kuwa.
La mu zo kalmar khalifa, akwai wani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khalifa ne shine, ko akwai wasu da manzon Allah ya bar su a matsayin khalifofi ko babu?
Da kyau. Da kyau.
Kalmar shugaba.
Shikenan.
Eh, ita kuma shugaba, kalmar shugaba tana da ma'ana 313 a mushkila.
Ne mutum.
Bari mu zo mu assasa ka'ida. In kana neman khalifa, ina za ka neme shi?
Ahsan. Da kyau.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, bari in takaita muku, in kuna neman khalifofi fa ku tsaya a guri biyu, ba na uku.
Da kyau.
A ina? Ya ce ku sani waɗanda na bar muku a matsayin khalifofi na Alƙur'ani ne da iyalan gidana.
Da kyau.
Khalifa, kalmar khalifa ya yi amfani da ita, ba maula ba. Balantana ka ce muna maula yana da ma'ana 313 ba, ko wali ba. Lala, cewa ya khalifofi na biyu ne,
Shikenan.
Alƙur'ani dai iyalan gidana.
Shikenan.
Wannan ba bayyane yake ba?
A fili kamar rana.
Ku haska muna malaman da suka ruwaici wannan hadisi din, hadisi mai namba 1593, a taimaka a haska muna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni qad taraktu fikum al-khalifataini min ba'di kitab Allah wa itrati wa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd.
Yawwa. Ahsantum. Da kyau.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inni haƙiƙa ni qad taraktu fikum, na bari a cikin ku. Wannan yana menene? Wasiya. Al khalifataini, khalifa biyu na bar muku, min ba'adi, a bayana. In kuna neman khalifa a bayana, ina za ku je? Yace kitab Allah, littafin Allah, wa itrati, da tsatsona,
Da farko. Shikenan.
su ne magadana, su ne da za su tsayu da aikina. Alƙur'ani dama shi yake ɗauke da bayanin abin da na zo, su kuma itira su ne za su yi muku bayanin abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi.
Ahsantum. Ahsantum.
Ya ce innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al, ba za su taɓa rabuwa ba. Duk gurin da kaga Alƙur'ani sai kaga akwai Ahlul Baiti, duk gurin da kaga Ahlul Baiti sai ka tarar da akwai Alƙur'ani a gurin.
Na'am.
Hatta yarida alayya al, sai sun tarar da ni a bakin tafki, gurin da za a raba.
Na'am.
Manzon Allah ya ce ku zo ku sha, ya ba wasu ruwa su sha, wasu in suka zo ya ce suhqan suhqan, nesa nesa, ayi nesa da su.
Can. Subhanallah.
Manzon Allah ya ce to a wannan a ina ne yanzu wannan khalifanci da na ban muku kuka sauke nauyinku? Lokacin da kuka tarar da ni a bakin tafki, kuna riƙe da Alƙur'ani da tsatsona, lokacin ne za a raba ɗan aljanna ya yi aljanna, ɗan wuta ya yi wata in hatta a biyar.
Da.
To a wannan lokacin wannan nauyin da wannan wasiyar da na yi muku kun sauke ta.
Wa illa.
Wa illa lala. Hadisi na gaba mai 94
Haka.
yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni qad taraktu fikum al khalifatayn min ba'di kitab Allah wa itrati innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al hawd isnaduhu hasanun.
Sallallahu alaihi wa sallam. Da kyau.
Shi ma wannan cewa yanzu in kana neman khalifa a ina za ka neme shi? Manzon Allah ya ce khalifofin da na bar muku biyu ne, kar ku daɗa kar ku ƙara, Alƙur'ani da tsatsona.
Da kyau. Shikenan.
Saboda haka lokacin da kake neman khalifa ɗina, riƙe Alƙur'ani na farko, wannan lazimi ne. Sannan in ka tashi neman khalifa to nemar shi a tsatsona.
Allahu akbar.
Wannan hadisi ne da ba hadisin 'yan Shi'a ba ne, lala, hadisin malaman sunna ne. Da hadisin da zan karanta a nan hadisi ne da malaman sunna suka ruwaite shi, kuma ba wani malami a sunna da yake inkarin babu.
Da kyau. Suka rubuce shi. Da Kyau.
La mushkila, duk wanda ake cewa khalifa ne bayan manzan Allah, a kawo mana wani nassin isnadi ingantacce da manzan Allah ya bashi sunan khalifa.
Da kyau.
Ya ce na bar muku wani khalifa. Malam Ahmad, wannan hadisi din a ina ya zo? A taimaka a haska muna sunan littafin. Ya ce a sunna al'imam Abubakar Ahmad Abi Asim ne, wafatinsa shekara ta 287. Ta hakikin Ustaz Dokta ne Basim, bugun Daru Suma'i ne ina faɗa daidai, bugu na uku, shekara ta 1426, wanda ya daidai da 2005, a juzi'i na biyu, ga shafi nan na 1020 zuwa shafi na 1021.
Na'am.
Wannan malami na farko. Malami na biyu da ya fitar da wannan hadisi din, ko haska mana wannan hadisi din, hadisi mai namba 1403, yake cewa inni qad taraktu fikum khalifatayn kitaballah wa itrati ahla baiti wa innahuma yaridani alayya al-hawd.
Na'am.
Shi ma wannan malamin yake cewa hadisi ya gangaro daga uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce inni tariku, inni qad taraktu fikum, haƙiƙa lallai ni na bar muku.
Na'am.
Kaga inni qad taraktu fikum, wannan da aka da duk wanda ya san larabci, wannan ihu da kuwa da suke lugar larabci, maula yana da 313, la mushkila.
Duk ta'kidi ne.
A larabcin aka ce inni qad taraktu fikum khalifataini, wani irin karfafawa ne yake a ciki a ka'idar harshen larabci?
Ta'kidi, malam. Ahsantum.
Wannan wani malami ne, Malam Ahmad?
Ahsantum.
Ku haska muna Fada'ilus Sahaba, marubucin littafin Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal ne a Shebani, wafatinsa shekara ta 241, ta hakikin Dr. Wasiyullah Muhammad Abbas ne, bugun mu'assasar Risala, shekara ta 1403, wanda ya daidai da 1983. A littafin yana da juzi'i biyu, a juzi'i na biyu shafi na 786.
Na'am.
Malami na gaba, Malam Ahmad, akwai buƙatar ya zama na ɗan yawaita kawo malaman saboda wala Allah kada wani ya zo ya ce ya hadisi ko aya ɗaya ne ko biyu. Wannan malamin na gaba, hadisi mai namba 4921, a taimaka a haska muna, yake cewa inni qad taraktu fikum khalifatayn kitaballah wa ahla baiti wa innahuma lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Mai 22 yake cewa inni qad taraktu fikum al khalifatayn kitaballah wa itrati wa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al hawd. Wannan kaga shi ma malamin ya fitar da waɗannan hadisai din. Wani littafi ne? Al-Mu'jamul Kabir ne na Tabarani, wafatinsa shekara ta 360. Ta hakikin Ibn Abdulmajid ne a Salafi, bugun maktaba ɗin Ibn Taimiyya ce Alkahira, a bugu na biyu, shekara ta littafin yana da juzi'i 25, juzi'i na biyar, shafi na 153. Malami na gaba, Malam Ahmad, yake cewa ya fitar da wannan hadisi ɗin, hadisi mai namba 500 afwan da 950, a taimaka a haska muna. Inni qad taraktu fikum ala khalifatayn kitaballahi azza wa jalla wa itrati wa innahuma lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Wannan malamin shi ma ya fitar da wannan hadisi din. Za a taimaka a ɗauke muna saboda in haska sunan littafin ya zama na yi sauri haka sosai. Masu kulawa din za su taimaka su ɗauke mana in ana jina, wanda yana nuna cewa malamai da yawa sun fitar da wannan hadisi din. Wannan Ithaful Khiyara ne a marubucin littafin Ahmad ibn Abi Bakar Albusiri, na faɗi sunan nashi daidai, wafatinsa 839, bugun Darul Watan Riyadh ne, bugu na farko shekara ta 1400, 1420, wanda ya daidai da 1999 miladiya kenan. Littafi yana da juzi'i 8, juzi'i na shida, shafi na 329. Malam Ahmad, muka zo muka bibiye Malaman da suka fitar da hadisai da wannan lafazi din, za mu tarar da cewa malamai ne da suna da yawa. A hadisi malami na gaba yake cewa, hadisi mai namba 1667, yake cewa: "Qad taraktu fikum khalifatayn, kitab Allah wa ahla baiti, yardana alayya al-hawd jami'an." Wannan malami din shi ma ya fitar da wannan hadisi din. Ku taimaka ku haska mana sunan littafin, Kanzul Ummal fi Sunan al-Aqwal wal Af'al. Marubucin littafin Muttaka al-Hindi ne, wafatinsa shekara ta 975. Bugun Safwatu Safa, bugun Mu'assasar Risala ne, ta hakikin Safwatu Safa, Bakari Hayyani da Safwatu Safa, na faɗi sunan nashi daidai. Bugun Mu'assasar Risala, a bugu na biyar, shekara ta 1401, wanda daidai da 1981 miladiya kenan, juz'i na farko, shafi na 385. Malam Ahmad, mu rukarkare mu rufe wannan kawo hadisan, mu takaita da abin da Allama Albani ya fitar. Wala Allah wani ya ce kila isnadin wannan hadisin yana da rauni, wa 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 ila akhiril qa'ima. Ku taimaka ku haska mana hadisi mai namba a 4222, yake cewa: "Inni tarikun fikum khalifatayn, kitab Allah hablum mandud ma bayna samai wal ard, wa itrati ahla baiti, wa innahuma lam yatafarraqa aw lan yaftariqa hatta yarida alayya al hawd." Ta haqiqa al-Allama Albani ya ce sahihun.
Da kyau.
Wannan duk wace kalma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya amfani da ita? Kalmar Khalifa.
Khalifa. Da kyau.
Su wane ne ya ce ya bari? Alqur'ani da iyalan gidan.
Ahsantum.
Me mu muka faɗa da Allah dan Annabi? Wannan littattafan ba littattafan mu ba ne, littattafan malaman sunna salafiya ne. Malaman nan kuma sun yarda ƙada'an manzon Allah ya faɗi wani.
Ahsantum. Gashi daga cewa hasan sai masu cewa sahihi gashi.
Kalmar me ya amfani da ita? Khalifa. Ita kalmar khalifa ma'ana 313 take da shi irin maula.
Wane mutum? In an ki wancan, to a dawo kan wannan idan insafi.
Wannan yana nuna in kana neman khalifofin manzon Allah, ina zaka neme su? A tsatson shi.
Tsatsansa. Shikenan.
Sai wani ya zo ya ce, "Yan uwa, wallahi wannan hadisin fa yana nuna manzon Allah khalifofin shi ya ce tsatson shi ne fa." Aka ce ya fita addinin musulunci.
La ilaha illallah.
Alhali mai fitar da shi addinin musuluncin ya ruwaici hadisin da wannan kalmar khalifa din.
To saboda Malakum kaifa tahkumun.
Amma tare da haka ya ce kafiri ne. La aƙalla ya ce kai fahimtar da ka yi, amma me ya kawo kufuru, shirka, bid'a a kashe?
Alhali gafata malam, da akasi ne ma yafi kusa da
Lala wala in ma za a yi magana kashewa, wanda manzon Allah ya faɗa ya ce ba zai bi ba, ya je ya nemo saɓanin abin da manzon Allah ya faɗa. Amma shine mumini dan aljanna, shine bawan Allah, shine wanda ya halatta rayu, shine mai wa musulunci khidima, shine mai san manzon Allah, shine mai riko sunna, wa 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 ila akhir alqaima maulana.
Saboda Allah. La ilaha La ilaha Saboda Allah.
Malakum kaifa tahkumun.
Subhanallah.
Ya kai ba a kafirta ba, kana da bakin kafirta wani?
Saboda Allah.
Ba a ce ma batacce ba, kana da bakin kace ma wani batacce?
Saboda Allah, manzo karara a waɗannan hadisai ya bayyana cewa kalifofinsa a bayansa su ne Alƙur'ani da iyalai Tsatsansa.
Da tsatson shi. Wannan hadisi ne da yanzu a ce littafin mu ne, sai wani ya ce ku kuka ruwaice shi. La, littafin ka ne, malam.
Ka je ka ɗauki wani wanda ba tsatsan annabi ba a matsayin kalifan annabi.
Kuma makarantar Kuma in ka ce mai a ina manzon Allah ya yi amfani da nassi sarihi bayyananne ba tare da an yi dama an yi hagu ba, wallahi tallahi ba su da shi.
To.
Wallahi da akwai shi kuma da sun cika duniya da kuwa.
Tuntuni, tuntuni.
La na farko su take da shi wala na yanzu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
La na farko suke da shi wala na yanzu, kuma nan gaba ma Allah ba zai samu wanda zai iya samun wannan hadisin ba, saboda Allah bai yi wannan hadisin ba.
Insha Allah.
Kuma Allah ya ɓata musu da basira ko lokacin da aka kirkira hadisan ƙarya suka kasa kirkira shi.
Babu. Ƙwarai kuwa. Ƙila da sun san buƙatar sa za ta taso.
La, ai ba zai yi su kirkire shi ba ne, ba zai kirkiro ba ne, saboda ai alƙawarin Allah ne sai ya kiyaye addini, ai ba zai bar su ba ne.
Na'am, ahsantum, gafarta malam.
Ya fasu da shi.
Allah.
Ya dai a yi dama a yi hagu, a ce ka ce kaza, ka karbata kaza.
Ai
Wallahi maulana, la mushkila, zo kawo min lafazi bayyananne karara wanda yake da shi, wanda kai abin da kake riko da shi manzon Allah ya faɗe shi. Kame kame ne, a yi haƙuri, wala Allah a gana ya zafi, wallahi kame kame ne malam.
A'a, malam, gaskiya ce, gaskiya ce, gafarta malam.
Kame kame ne.
Gaskiya ce, gaskiya ce, kuma ita ɗaya ce rak.
Kame kame ne. Sannan manzon Allah saboda ya nuna musu cewa wannan abin da na bari fa shi nake so ku yi. Duk gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu fursa, sai ya gaya ma mutane wannan magana.
La ilaha illallah.
Amma al'umma aka zo aka yi biris.
La ilaha illallah.
Wa ana magana wai ina aya alƙur'anin da ta ce abi Ali, kai wanda kake bi aya alƙur'ani ce?
Wallahi.
Wanda kake bi ko hadisi baka da, balantana aya alƙur'ani malam. Ko hadisi ingantacce sahihi baka da shi, balantana aya alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Sai al'amari ya zo kan Ali a ce a kawo aya alƙur'ani. Abu nawa kake yi alƙur'ani bai faɗa ba?
Wato ga wato irin mugaladodin da suka saba yi.
La mugalada ce wallahi.
Eh, irin wanda suke daɗi.
Kawo aya alƙur'anin da ta ce abi ƙarara aya alƙur'ani. Kai wanda kake bi aya alƙur'ani kake da ita ƙarara? Ko hadisi baka da shi, balantana aya alƙur'ani malam.
Babu, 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 babu.
Balantana aya alƙur'anin nan, kai mushkilar ka da ka samu, kai ka ɗauka alƙur'ani kai ne mai bayanin shi. Da ka yarda wanda ya zo da alƙur'anin shi yake bayanin shi, ba ka buƙatar ka ce a kawo ma aya alƙur'ani ba hadisi.
Ahsantum, ahsantum. Ƙwarai kuwa.
Kana da buƙatar aya alƙur'ani ne tare da hadisin manzon Allah da yake bayyana ta.
Da yake bayyana shi. Ahsantum.
Saboda alƙur'anin nan ba kai aka saukan ma da shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa in ka zo ka yi mai fassara muke cewa ra'ayinka ne, fahimtar ka ce ba ta da kima, ba ta da daraja.
Litubayyana linnas. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Shi mai ƙur'anin da wanda ya zo da shi bai yi bayani ba. Allah mutum nawa ya ce a yi maɗa'a? Uku.
To.
Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri. Mutum nawa Allah ya ce in kun yi jayayya ku mai dama? Uku.
Ahsantum.
Su wane ne waɗannan na uku ne?
Ahsantum.
Ya ba aikin ka ba ne kai ka bayyana min. Ba kai aka sauka ma alƙur'anin ba ne. Larabci kake ji, ni ma ina jin larabcin da kake ji malam.
To amma tare da haka
Amma ka bari wanda aka ba alƙur'anin da kanshi ya faɗi su wane ne.
Litubayyana linnasi ma nuzzila ilayhim.
Ka bar shi ya faɗa. Ya ba kai ka zo ka yi dama ka yi hagu ka ce haka yake nufi. La, bar manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi.
Ƙur'ani ba manzon Allah ba ƙur'ani ba ne. Musulunci ba maganar annabi ba musulunci ba ne.
Sam.
So wannan kawo min aya alƙur'ani a je ta malam. La a alƙur'ani kake da ra'ayi ka iya tabbatar da ra'ayinka, wala a hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
So ba ka bin Ahlul Bait, mu ba mu ce ka bi ba, amma mu bar mu bi mana.
Ahsantum.
Na kawa. Wuta za ku je, la mushkila, bar mu mu shiga wutar mana. Kai kake sata? Kai kake da wutan nan?
Wallahi. Babu. Sam.
Kai ne mai hisabi, Allah ya naɗa ka wakilin shi a bayan ƙasa kawa mutane hukunci.
Sam. Kuma gafarta malam, wannan irin tunanin ya shiga cikin kwakwalen mutanenmu ta yadda ya zama misali mutumin da bai da alaƙa da addini yanzu na zai ce wai kawo min aya.
Wallah la wala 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 wala
Wai kawo min aya. Ba bai ma kama hanyar karatu ba. Har ce ya kawo min aya.
la wala wala wala.
Ko
Alƙur'ani nan da Allah ya san za mu gane ba manzan Allah bai da buƙatar ya turo su. Shi Allah zai iya ruwan alƙur'ani yanda yake ruwan sama.
shi ke.
Kowa ya tashi bakin gidan shi ya ga alƙur'ani, Allah ya ce ɗauki ƙur'ani nan karanta da kanka kawa kanka.
Gafarta malam, mutane a rayuwar yau da kullum ba su yarda misali a ce a turo musu hand out, a ba su wannan littattafai a ce ku je ku karanta, in kun karanta, in ka gama karanta littattafan nan ka zama likita. Ga wannan littattafan na injiniyanci ne, in ka je ka gama karantawa ka zama injiniya. Mutane ba su yarda ba, sun cewa baya yiwuwa.
Eh wala malam, kuma me suke cewa? Ai su menene? Kitabu wa sunna. Maulana, kana cewa a aje maganan manzon Allah a kawo ma alƙur'ani, wace sunna kake riko da ita?
Ahsantum, ahsantum.
Wace sunna? Ya ake ma ka zama Ahlus sunna ɗin?
To, saboda Allah.
Eh, ka mai da kanka Ahlul kitabi. Yanzu misali ƙur'ani zai iya cewa zo mu yi bahasi, amma ƙur'ani wannan kaga shi kuma za ka yi bahasi da shi, bahasi da shi wala ya mafi daɗi malam. Wala ya fi daɗi malam, malam Ahmad.
Ba rigima, ba rigima.
Wala ya fi daɗi, wala ya fi daɗi, wala ya fi daɗi malam.
Ba rigima.
Amma shi a lokaci ɗaya yana ce ma sunna yake, me sunna? Faɗar manzon Allah ko aikin shi ko tabbatarwa shi. A lokaci ɗaya yana cewa a ji hadisi kamin aya. Maulana, ka zama ƙur'ani mana. Eh, me yasa kake cakuɗawa?
Shikenan kuwa.
Ya zama ƙur'anin ka. Mu mun fi so ka zama ƙur'anin ka zo mu yi bahasi. La mushkila. Har a alƙur'anin manzon Allah, har a alƙur'anin Allah ahlul baitin manzon Allah ya ce ai.
Sallallahu alaihi.
Amma da sharaɗi ka yadda da tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Amma zai iya ce ma ai ba zai yarda, mu ce la mushkila, bar mu in bahasi ya haɗa mu da su, kaga cewa za mu iya tabbatar da haka ko ba za mu iya ba.
Haka.
Malam Ahmad, wani malamin sunna ya ce in ka bi gurare da yawa za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekarar da zai bar duniya ya yi ta nanata ma mutane inni tarikun fikum khalifatai, ba so ɗaya ba.
Allahu akbar.
Wannan malamin yake summa i'lam anna la hadisi tamassuk bidhalika turuqan kathira waradat an nayyifin wa 20 sahabiyan wa marra lahu turuqun mabsuta fi hadhi ashara wa fi ba'd tilka turuq annahu qala dhalika bihajjati wada.
A hajjin shi na bankwana sai da ya gaya musu, na bar muku Alkur'ani da iyalan gidana. Wa fi ukhra annahu qalahu bil Madina fi maradihi. Lokacin da baya da lafiya da ya ce a ɗauko a kawo littafi ya rubuta musu abin da in suka yi riko da shi ba za su ɓace ba, sai da ya maimaita musu ya ce na bar muku Alkur'ani da iyalan gidana. Ya ce wa fi ukhra annahu qala dhalika bi Gadir Khum.
Allahu akbar.
A Gadir Khum ɗin ma sai da ya gaya musu inni tarikun fikum menene? Khalifatain. Inni tarikun fikum menene? Athqalain. Wa fi ukhra annahu qalahu lamma qama khatiban ba'da insirafihi min at-Ta'if. Me yasa manzon Allah zai ta zuwa yana maimaita muku, yana ta maimaita muku, ku riƙe Alƙur'ani da iyalan gidana?
La ilaha illallah.
Yace ihtimamin bi sha'anil kitabil aziz wal itrat tahira.
Allahu akbar.
Me yasa manzon Allah ya ta maimaita musu?
Allah ya sani sarai.
Saboda yana so ya ce muku wannan ne fa in kuka riƙe fa ba za ku ɓace ba fa.
Shine tsira. Har abada.
Ka riƙe Alƙur'ani ba iyalan gidan manzon Allah kana ruwa malan.
Ba zai yiwu ba.
Ka riƙe Ahlul Baiti ba Alƙur'ani shi ma kana ruwa malan.
Tsundum.
Me za ka yi? Alƙur'anin nan da Ahlul Baiti za ka yi riko da su.
Ahsantum. Ahsantum.
Wannan malam wani malami ne, mu nuna sunan littafin mu wuce.
To, da kyau.
Wannan As-Sawa'iqul Muhriqa ala Ahli ar-Radd wa Dalal wa Zandaqa, marubucin littafin Ibn Hajar Al-Haytami ne, bugun mu'assasar Risala Beirut, a juz'i na 2 shafi na 340. Wala Allah kila masu kallo su ga na yi zafi. La wallahi babu zafi a ciki.
Mahalli
Mujaddada muna taya masu kallo murnar wannan ranar da muke ciki, kamar yadda na faɗa, murna akan murna. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su malam da lafiya, ya ja kwanan su alfarmar Imam Ali alaihi salam.
Sosai kuwa. Allahumma amin. Ahsantum ga wata malam. Allahumma amin. Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah. Muna matuƙar godiya sosai ga wata malam insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a nan za mu dasa aya a wannan zama namu na yau. Za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira za su iya kira, masu aiko da saƙonni kuma su iya aikowa sai mu karanta insha Allah. Sai ku kasance tare da mu. To masha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da sake haɗuwa wannan fili mai albarka insha Allah. Yanzu haka layin waya yana buɗe, masu kira su iya kira, hakanan masu aiko da saƙonni su ci gaba da aikowa sai mu karanta insha Allah. Bari mu ga sakonnin da kuka aiko mana. To ga wata malami, saƙon farko yana cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa Ahmad Alhaji Ibrahim tare da babban bako Sheikh Yusuf Judi. Ina taya dukkan al'ummar musulmi murnar Idil Gadir da kuma murnar fitowar jagoranmu Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Sako daga Gambo Buhari Fatimiyya. To insha Allah Malam Gambo Buhari muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako daga Malam Buba Mai Manja Mayo Belwa, jihar Adamawa, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina taya murna ga ɗaukacin al'ummar musulmin duniya musamman ma'abota wilaya na zagayowar wannan lokaci da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya nuna Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifansa. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. To insha Allah muna godiya sosai Malam Buba daga Yola. To sai saƙon wani wanda bai faɗi sunansa ba, lambar sa ta ƙare da 9838. Ya ce Alwilaya barkanmu da murnar fitowar malam. To insha Allah muna taya ku murna sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Aha, sai sako daga wanda lambarsa ta ƙare da 8516. Ya ce assalamu alaikum mai gabatarwa Malam Ahmad, ka isar min da saƙon gaisuwa tare da taya murna ga Malam Judi murnar wannan rana da kuma fitowar jagoranmu. Allah ta'ala ya ƙara yalwan arziki. To insha Allah sako daga Malam daga Ibrahim Awwal. To insha Allah Malam Ibrahim Awwal muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi kuma malam ya ji saƙonku. Yauwa sai saƙon Malam Abubakar Falalu Dutsen Ma yake cewa ina taya Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da Alwilaya TV Hausa da ɗaukacin al'ummar musulmi murna bisa Yawmul Gadir da kuma nasarar fitowar jagoranmu Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah. Allah ta'ala ya maimaita mana ilahi insha Allah. To muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi Malam Abubakar Falalu.
Na'am. Sai a saƙon Malam Abdulsamad yake cewa muna taya ku murna, a tashi lafiya. To muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, sai saƙon ne Malama Fatima Idris take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina gaishe ku, ina taya ku murnar wannan rana mai albarka tare da murnar fitowar jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Allah ta'ala ƙara masa lafiya da nisan kwana. To muna godiya sosai Malama Fatima Idris, Allah saka da alheri. Aha. To insha Allah, da alama duk iya sakonnin da muke da su kenan a yanzu. Gafata malam, akwai waɗansu abubuwan da za mu iya faɗa kafin masu bugo waya su bugo, ƙila sai mu amfana da lokacin insha Allah.
To Malam Ahmad, kamar yadda na yi ishara da nuni, Masu kallon mu su tsaya su yi tunani wa Allah, kada su yi la'akari da mai magana ɗin, su kalli zantuka ɗin kuma littattafan nan su koma su duba su, saboda ƙadiyya ɗin mai sauƙi ce.
Na'am. Haka.
Da muna da littafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar kuma ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi bayanin littafin nan dalla-dalla, wanda kuma mu musulmai ne da kuma muke ganin hanyar tsira ita ce musulunci.
Haka. Haka.
Wannan yana nuna cewa musulunci ne muna so mu yi shi na gaske, lazimi ne ya zama alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi za a koma ma.
Na'am.
Wannan in mutum ya zama cewa yana riya musulunci amma yana cin karo da alkur'ani ko yana cin karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maganar manzon Allah wacce ta tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa, wani alhaƙu wal insafu yana rudar kanshi ne.
Na'am.
Malam Ahmad, kamar yadda na yi ishara a wannan bahasi din, zan yi iya ƙoƙari na ya zama cewa ban yi amfani da kalmar maula ba ko kuma waliyi ba.
Haka. Maula ba.
Wannan ma kila wala Allah magana ta shigo, sai dai kawai maganar ƙarfafa abin da muka faɗa. Amma zan yi iya ƙoƙari na ya zama ban kafa hujja da hadisin da yake ɗauke da ma'anar maula ko waliyi ba. Ba wai dan ma'anar nun da suka ba maula ba wai mun yarda da ma'anonin ba. La, alhaqu wal insafu tadabburi a cikin hadisan yana nuna maula ba masoyi yake nufi ba. Wannan ashiri din sarkin muminai mun yi bahasi akai.
Ahsant.
Malam Ahmad, in muka zo muka kalli hadisai, za mu ga cewa akwai wani abu da malaman hadisi suka tabbatar da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya lokacin da ya zama ya buɗe kiran shi ya zuwa ga musulunci, to ya haɗa shi ne tare da sanya Imam Ali alaihi salam a matsayin kalifan shi. Wannan wani abu ne da akwai buƙatar a yi tadabburi.
Ahsant.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai zama farkon bayyana musuluncin shi, bayyana addinin musulunci da kiran mutane ya zuwa ga musulunci, ya haɗa shi tare da sanya Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifa?
Ahsantum. Tun farkon al'amari.
Tun farkon al'amari. Wannan wani abu ne da yana ishara da nuni da cewa maganar shugabanci ba wani abu ba ne da yake na wasa ba. Kuma masana siyasa da gudanarwa sun san cewa shugaba mai lissafi wanda yake so ya assasa wani abu kuma wannan abin ya wanzu, ya ɗore, wani abu ne da yana da buƙatar wani shiryayyen mataimaki wanda bayan babu shi zai iya ci gabantar da wannan aiki ɗin.
ya ɗore, Kwarai ko. Sosai kuwa.
Saniyan kuma a yayin da yake isar da wannan saƙon akwai mataimakin da zai kama mishi a wannan aiki. Wannan yasa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umarnin ya kira dangin shi zuwa ga musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya haɗa shi ne tare da samun Mataimaki.
Na'am.
Wanda kuma kalmomin da manzon Allah, kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da ita, wanda ba wani wanda zai bibiyi hadisai ya yi sharka wannan, shine kalmar khalifa. Illa malaman nan su zo sun fara bahasi, akwai kalmar wasiyi a ciki banda kalmar khalifa, ko babu kalmar wasiyi a ciki. Wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama mai zuwa za mu yi bahasi a kan shi, wala Allah kila da ma wani mai zuwa.
Da kyau, da kyau.
Amma a tashin farko za mu fara da hadisi din da Ibn Jarir at-Tabari ya fitar.
Na'am.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka mishi da ayar wa anzir ashiratakal aqrabin, yake cewa ya bani Abdul Muttalib, a haska muna, wallahi ya bani Abdul Muttalib, a taimaka a haska muna, inni wallahi ma a'lamu shabban fil arab ja'a qaumahu bi afdali mimma qad ji'tukum bihi.
Na'am.
Inni qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah.
Allahu.
Wa qad amarani Allah ta'ala an ad'uwakum ilayhi, fa ayyukum yu'aziruni ala hadha al-amr ala an yakuna akhi wa wasiyyi wa khalifati fikum.
Na'am. Ahsantum.
فأحجم القوم عنها جميعا. وقلت أنا يا نبي الله أكون وزيرك عليه. فأخذ برقبتي ثم قال إن هذا أخي ووصيي وخليفتي فيكم فاسمعوا له وأطيعوا.
Allahu akbar.
فقام القوم يضحكون ويقولون لأبي طالب قد أمرك أن تسمع لابنك وتطيع. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abu na farko bayan ya kira dangin shi ya zuwa ga addini da ya yi, kuma da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, shine ya nasaba shugaba da wasiyin shi.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna ma ƙadiyar khalifa a mahangar musulunci wata abu ce mai kima, mai darajar da akwai buƙatar al'umma mu tsaya mu yi tadabburi da tunani a cikinta.
Sosai kuwa. Na'am.
Yake cewa ya ku bani Abdul Muttalib, inni haƙiƙani wallahi ban san wani saurayi a cikin Larabawa ba da ya zo ma mutanen shi da abin da na zo muku da shi. Na zo muku da alkhairi ne na duniya da lahira.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da in kira ku ya zuwa gare shi. Wanne ne daga cikinku zai taimaka min a wannan al'amari ɗin? Ya zama ɗan uwana.
Na'am.
Wannan ne nuna ‘yan uwan shi ne ko ba ‘yan uwan shi ba ne, amma ya zama akhi ba da ma'anar ɗan uwan shi na jini ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa ƙulla alaƙar da manzon Allah sallallahu ‘yan uwantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yayi la'akari da menene kowanne ya haɗa shi da wanda suna kama da juna.
Wato wanda tasu ta zo ɗaya.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam, daga cikin abubuwan da ruwayoyi suka tabbatar mana, yana faɗa ni ne ɗan uwan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan ‘yan uwantakar ba ‘yan uwantaka ba ce ta jini. Wa illa manzon Allah ya tara dangin shi ya ce an ya kuna akhi, ya zama ɗan uwana.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne da duk cikarsu ‘yan uwan shi ne na jini.
Za su iya amsa wannan sunan.
Za su iya amsa wannan sunan. Amma wannan yana nuna cewa la ‘yan uwantaka a nan yana da wata ma'ana ce a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi
Ya ce ya zama ɗan uwana, wa wasiyyi, ya zama wasiyina, wa khalifati, ya zama khalifana, fikum, a cikinku. Mutane sai ya zama da suke halarci a nan gurin ba su karɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Imam Ali alaihi salam yake cewa ana ya nabi Allah, ni ne wanda zai zama wazirinka a wannan al'amari din.
Allah.
Fa akhadha bi raqabati, kamar dai ranar Gadir ya riƙa hannun shi, a ranar farko na isar da hannun shi sai da ya riƙa wane ne? Imam Ali alaihi salam.
Rakawa. Allahu akbar.
Sannan ya ce inna hadha akhi Wa yake gaya ma? Dangin shi.
Dangi.
Wannan ɗan uwana ne. Wa wasiyyi, kuma wasiyina.
Allah.
Wa khalifati, kuma khalifana, fikum, a cikinku.
Allah.
Wannan yake nuna cewa shugabanci ya bashi mana. Fasma'u lahu.
Wa atiyu.
Ku faɗi abin da zai faɗa. Wa ati'u, ku yi mishi da'a.
To, wa ake wa da'a? Ahsantum.
Wannan shugabanci yana tashi. Faqama alqawmu yadhakuna, suka tashi suna dariya, wa yaquluna da Abi Talib, suna ce ma Abu Talib, ya umarce ka ka saurari maganar ɗanka kuma ka yi ma menene ɗanka da'a.
Ka bi shi.
Wannan wace kalma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya amfani da ita?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wasiyyi wa khalifati, wasiyina da khalifana.
Wasi wa khalifati. Na'am.
Malam Ahmad, a bisa ƙa'ida kasancewa wannan hadisin isnadin shi sai an kai ruwa rana,
Haka. Na'am.
saboda yana ɗauke da wata siyaƙa ce, wani lafuzza ne da ba sa karɓar tawili.
Dole.
Bayan da za a yi tawilinsu.
A ce wasiyi yana nufin kaza, ko wasiyi wasiyi ne.
Kaza. Wasi wasi.
Yawwa, khalifa khalifa ne.
Khalifa ne. Saboda haka na farko akwai buƙata a dira kan wasu wa suka ruwaici hadisi. In aka dira akai aka rage ma siyaƙa ɗin hadisi ɗin yawa, to sai a zo kuma a yi ƙoƙarin a ce to ai wannan aiki ɗin na ɗan wani ƙanƙanan lokaci ne.
Haka. Na'am.
Saboda haka lokacin shi ya ƙare. Wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala muna da rai da lafiya duka za mu zo.
To, ahsantum. To ga wata insha Allah bari mu karanta yan saƙonni sai mu rufe insha Allah.
To, insha Allah malam.
Allah saka alkhairi. To muna ɗauke da saƙon Malama Rufaida Ibrahim Musa. Ta ce assalamu alaikum Wilaya TV Hausa, ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi, sannan kuma ina taya dukkan al'ummar musulmi murnar Happy Gadir da kuma samun nasarar 'yancin jagora. Allah ta'ala ya bar mu tare da wilayar Imam Ali alaihi salam ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki. To mun gode sosai Malama Rufaida, Allah saka da alkhairi. Sai saƙon Malam Balarabe Sambo Balarabe ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanmu da farin ciki guda biyu, ranar Amirul Muminin da kuma 'yancin jagora. To muna godiya sosai Malam Sambo Balarabe, Allah saka da alkhairi. Sai saƙon da yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga Malam Yusuf tare da taya murnar Gadir da fitowar Malam Zakzaki hafizahullah, sako daga Nusaiba Adamu Edi Potiskum. To Malama Nusaiba mun gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma malam ya ji sako. Sai to Malam Abdulra'uf Sokoto, Malam Abdulra'uf Sokoto ya ce assalamu alaikum, ina taya ku, ya ce dukkan malamanmu na Alwilaya murnar wannan rana da kuma fitowar jagoranmu. Allah ta'ala ya bashi lafiya ya dawo mana da shi lafiya albarkacin Imam Ali alaihi salam. To masha Allah muna godiya sosai, kuma wannan shi kama ƙarshen wannan shiri namu na yanzu. Insha Allah sai ku tarbe mu a gobe a irin wannan lokaci in Allah ta'ala ya kai mu tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.